Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na uku. Ina al'ajabin abin, ina kuma gode Allah da ba ni ƙaddarwa auren Munir ba. Tabbas gaskiyar inna akwai haƙƙina a ciki da kuma nata, domin duk wanda ya wulaƙanta iyaye to wataran shine wulaƙantacce. Gashi nan ai za ta gani a ƙwaryar shanta. Ina ta zaci zuwan ziyara na zo, sai da ta ga dare yayi ne ta ce, shi zai zo ya ɗauke ki ne? Na ce mata a'a, ni fa ba zan koma ba inna. Ai fa ta yi kaina dan me ban isa ba. In ma na dane dan ɗora mata nauyi to ba za ta iya ba, jigon jakar da ta yi da ni a baya ma Allah ya biya ta. In kuma zan mata talla ga ɗaki na in zauna gaba ta kai ta, in ko ba zan yi ba tun wurkan dare ya tsala in nemi gurin zuwa. Ku ji fa, ko dan ba ita ta haifan ba shi yasa ba za ta tsaya jin ba asiba balle ta sharin kuka na. Ni dai ban ce mata komai ba, na shige ɗaki na da na bari dan akwai kuɗi a ƙuguna. Suna ringa batarwa dan kwana na 5 a gidan bata bani abinci ba. In sun gidan Zainabu bata tafi ba, ba sa son in ji abin da suke ciki dai, sai kuskus suke kawai. Takaici na Alhaji bai biyo bayana ba, to sai na tunanin ko dan kwana na bai zagaye ba shi yasa bai san ina gidanmu ba. Tunda shi ba shi da tsari mai kyau balle kulawa. Dan yanda ya bar gidanki sati sai wani satin zaki ƙara ganin shi. A ranar da ne kwana 6 sai ji ne sun dawo daga asibiti Zainabu tana kuka, wai Munir ya cuce ta ya shafa mata alƙaƙai. A nan na ji inna tana kyararta, ai da laifinta, me yasa tun farko da ta san yana neman mata har cikin gida ke kawo mata matan bata faɗa ba. An kai shi gun malamin su yi aiki a kan shi, ya hana shi neman matan sai da abu ya kwaɓe, to ta sani wannan alhaki ne da ta ɗauka ya dawo kanta. Ni dai ina daga ɗaki ina al'ajabin abin, ina kuma gode Allah da ba ni ƙaddarwa auren Munir ba. Tabbas gaskiyar inna akwai haƙƙina a ciki da kuma nata, domin duk wanda ya wulaƙanta iyaye to wataran shine wulaƙantacce. Gashi nan ai za ta gani a ƙwaryar shanta. A ranar da na cika kwana 7 a gidanmu sai ya ga Alhaji Namadi da daddare, wai ya zo ya ji dalilin shin me yasa na taho gida ba tare da ya sani ba. Ina ta ce ai ga nan ya tambaye ni, tunda na zo dai ban gaya mata dalilin ba. Ta hau dai zuga shi matar nan ta yanda ya harzuka tun a gidan ya hau min bala'i kamar ya cinye ni har da kumfar baki da kawon mangara. Ina ta ce lallai lallai na ɗauko mayafi na ba mijina. Haka na bishi ina kukan rashin gata da bani da shi, wanda tun da muka je gidan ko zama bai bari na yi ba, ya hauna da duka yana faman caɓa min maganganu, wai ubana mai cin bashin siya ya kasa biyan kuɗi ya biya da ‘yarsa. Kuma dole ne ko na ƙi ko na so in zauna da shi, ko kuma in biya shi kuɗin da ya biyo tsohona. Na sha kuka a ranar don baƙin ciki, don ba zan taɓa manta da wannan ranar ba, domin ita ce ranar da Alhaji ya cika burinsa a kaina na nema na ta baya. Ai ko dai na sha baƙar wahala. Tabbas Alhaji maƙetaci ne kuma mazalunci. Sai dai Allah ya saka min kawai. Haka a washe gari ma ya zo min da niyyar hakan don rashin tausayi, ni kuma na ga zai cimma burinsa ba shiri na rarrama wani karfen bulabulai na kwaɗa masa na gudu tolan na rufe. Haka har aka sati ban sake ganin sa ba. A 'yan kwanakin ma sai na hana ido na bacci, nake tashi cikin dare ina gaya wa Allah akan ya kawo min ƙarshen wannan zaman cikin hanya mai sauƙi. Tabbas Allah mai karɓa addu'ar bayansa ne. Domin kuwa a ranar mu da shi na ƙarshe ya dawo gidana bai nuna komai a fuska ba dai, kuma a ranar bai neme ni ba har kwana 3. Sai ana hudun ya zo min da shawararsa, ni kuma na ƙiya makai tare tabu, ya ringa ta murmushe ni har da duka ina kaucewa, har Allah ya bani sa'a ya kawo wani mugun ƙarfi na hangaza shi kan tebul, aiko sai ga jini a hannunsa. Amma bawan Allah nan mugu sai da ya miƙe shaƙo ni ya ringa duka a ciki ina ihu har na fita hayyaci na bana gani. Ashe su ma na yi ya zo zai tsallake ni kenan ya ga jini ta ƙasa na yana malala. A tsorace taɓa ni ya ga kamar na mutu, ya ruɗe ya kinkime ni sai asibiti private aka bani taimakon gaggawa. Bayan na dawo hayyaci na ashe wai bari nai. Aiko ne hamdala da cikin tsohon naje da ya zube, shi kuma ya sha takaicin jin ya zubar da gudan jininsa da hannunsa wanda yake nema ido rufe, saboda ɗa namiji yake so ya samu. Duk mata gare shi su su 7 ɗin, aurensa 3 a baya duk su suka haifi matan, kuma ya sake su ne akan ba su haifi namiji da yake so ba saboda tarin jahilcin da ke kansa, kamar su ne za su ba wa kansu namijin. Wannan matar da suke tare ma ba su daɗe da auren ba, ita ke riƙe yaran wasu da suka bar mata. Ita ko ciki bata taɓa samu ba ma, wanda a gidan da ya ajiye ni take ganin zai aure ya sa maida ta ƙaramin gida wanda ya bai kai wannan da nake ciki ba. Alhaji Namadi yana da shekaru masu yawa amma baya aiki da hankali, haka zalika baya duban tsufansa na shekarun da yake da su. A koda yaushe ne zai girba ƙarya kamar wani yaro ƙarami. Ta yau da Alhaji Namadi yana damar dukan mata wanda aikinsa ne. Ni kuwa ko da na ga na samu sauƙi an sallamo ni, ban tsaya jiran zuwansa ba, na wuce kai tsaye gun 'yan hisba da kuka na na ce musu Ina so su taimake ni su raba wurina da mijina, yana cuta ta, mugu ne. Aka aika kiransa ya zo, suka ce na koro bayanin abin da yake min. Nan na fetse musu kwama ban ɓoye ba. Suka tambaye shi haka ne? Yana wuri-wuri da ido irin na marasa gaskiya ya ce musu haka ne. Sai dai yana neman alfarma ya daina zai gyara. A taya shi bani haƙuri, yana so na kada a raba mu. Don Allah kada in guje shi, wace ja'iri. To ɗan hizban da ya tambaye ni me nake buƙata su yi min. Na ce su saka shi ya bani takarda ta, ina son saki uku. Ɗan hizba ya ce sai dai in yi haƙuri domin hizba ba ta raba aure sai gyarawa. In yi haƙuri tun da ya ce zai gyara ɗin ya daina, na bi shi kawai, in har bai daina ba to inda za su ɗaukar min mataki a kansa. Kafin mu tafi sai ga kwamandan 'yan hizba da kansa, dama baya nan muka zo. Yana ganin alhajin ya ce me ya faru? Aka faɗa masa komai sai ya ce a tsaya ya binciken al'amarin. Tunda an ce auren bashi ne, dan ya san alhaji sosai, ya san shi da auri saki da kuma dukan mata farin sani. A ranar wannan babban ɗan hizba ya sa aka danƙo inna, da yake ta ga har da 'yan sanda a ciki sai ta yi wura-wura tana tsoron masu kaki sosai. Nan aka saka ta a gaba aka ce ta faɗi gaskiyar lamari akan aurenmu domin na zo na ce yana min abin da addini baya so. A nan na kulu ciki ya ɗori ruwa jin an ce in bata faɗi gaskiyar ba har aka gano a wani gurin to ta tabbatar za ta ƙara rayuwarta ne a kurkuku. Na ku ba shiri ta ce ni ba 'yar cikinta ba ce, 'yar mijinta ce, kuma ta tsane ni ne saboda yadda mahaifina yake fifita na kan yaranta. Don haka ta sha alwashin sai na sha wuyar rayuwa. Duk wani hali da na shiga ita ce sanadi, domin babu wani bashin fili da ta karɓa gun alhaji, haɗin baki ne kawai. Don Allah in yafe mata, ita yanzu ta tuba ta gane halin rayuwa. Kun ji fa makira. Ni kuwa na hakuka ina cewa inna kin cuce ni. Lallai ba zan koma gidan alhaji na matu ba, sai dai ya sake ni. Shi ma ku jikinsa yana ɓari ganin 'yan sandan sun yi kansa da ankwa ya ce in je ya sake ni. Amma don Allah kada su yi masa komai, ya tuba. To su da 'yan sanda haƙuri suka bani suka ce ba za su yi masu komai ba domin duniya za ta koyar da su darasi. Alhakina ma kaɗai zai ishe su wanda zai zame musu izina nan gaba. Ashe inna ta sai da gidan mahaifina ne ban sani ba saboda neman magungunan Zainabu da take faman siya. Ashe har da ciwon sanyi take fama da shi, kuma wani zafin kan zafin ma Munir ya aiko mata da takardar saki har uku gida. A ranar da sai da zancen sai da gidanmu, muna zaune ne a tsakar gida ina tsifar kaina, ina kuma tana wa Zainabu wankin kayanta. Allah sarki uwa, ku dubi dai abin da Zainabu ta yi mata a lokacin tana gidan Munir. Amma ta manta, lalle tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Sallama muka ji a ƙofar gida, wai mai gidan ya aiko a gaya mana notice ɗin da ya bayar na sati ɗaya ƙare, don haka yana so a gobe mu tashi mu bashi gidansa zai gyara ya saka 'yan haya. Tabbas na shiga halin firgici, me yasa in na taimin haka? Domin ban san inda zan koma ba, in har na bar gidan nan, dan na san duk inda za ta je ba za ta yarda ta zauna da ni ba, tunda ba ƙaunata take ba. In kuwa yayan babana na je gunsa, nauyi zan ɗora masa tunda shi ma da ɗansa ya dogara, gashi ƙauye ne can, abin gutsuru ma baya kaɗan baya yawa. Na sha kuka na a ɗaki, tabbas ina za ta haɗu da azabar Allah domin tunda akwai haƙƙina a ciki ban yafe ba. Bacci ma a ranar ban san zan iya sa ba, dan na raba dare ido biyu ina ta tunanin mafita, gashi bayan da kuɗin da zan yi na motar gurin zuwa garin mahaifiyata can Nijar. Washe gari yana sallar asuba su yadda suka sulale suka gudu ban tashi sani ba sai da gari ya gama wayewa. Na fito da kofin da zan je siyan koko makwabta sai muka kicibis da wanda ya sai gida a zaure ya ce ya zo ya gaya mana ya ba mu awa 2. An jima masu yi masa daɓe da filasta da fenti za su zo, don haka kada ya dawo ya tarar da mu a cikin gidansa. Jikina a sanye na koma cikin gidan domin na faɗa inna, ai sai na tarar da ɗakin wayan ba komai, wato sun gudu sun bar ni na tagayyara kenan. To akwai Allah, na wuce ɗakina ina ƙwalla na haɗo ‘yan kayana na ƙulle su a leda na yi waje. Ban san inda zan nufa ba, ga yunwa a cikina. Dan lokacin 9 ta yi, dama ban ci abincin dare ba na kwanta. Na sha tafiya a ƙasa kafin nesa tasha, na hango wata mai abinci a cikin wata babbar rumfa. Na dafa gunta na gaida ta, ta amsa min da sakin fuska. Na san ta arziki ce tana da fara da ya fuska. Don haka sai na gaya mata yana neman alfarma don Allah ta bani aikin yi, ya ringa mata ta ringa biya na ko wanke wanke ne zan yi mata. Sai ta ce akwai mai mata wanke wanke, sai dai in ringa kular mata da girki da kuma miƙa kwasta masa abinci. Na amince na ce zan yi, ta sa wata yarinya ta zubo min wainar shinkafa da nama. Na samu guri na ci na sha ruwa, ta nuna min aikin da zan fara. To tun daga nan na zauna a gurin Hajiya Karima, ta kai ni gidanta da take ciki mai ɗakuna huɗu. Biyu nata, nawa ɗaya, na yarinyar ta Rufkatu ɗaya. Rufkatu kusan sa'a ta ce, amma ita ba Bahaushiya ba ce, amma tana da kirki. Zaman mu da ita na fahimci hakan ne. Mun yi sabo a 'yan kwanakin da ne da su. Nan take gaya min Hajiya akwai mutunci, ga ta abin hannunta bai rufe mata ido ba, sai dai tana da son kuɗi. Don haka in sake in ringa kawo mata kuɗi ko hanyar da za ta same su. Na ce kamar yaya? Sai ta ce duk namijin da ya ce mata yana so na yana kuma son mu je kwanan gida, to in amince, domin in na ƙi za ta iya korata saboda suna cafe mata kuɗi, kuma ni ma zan samu a gunsu. Maganar ta gigita ne, ashe ita ma Rifkatu hanyar da take bi take samu kenan, kuma shi yasa Hajiyar ke ji da ita. Ga wasu damammun kaya da take sawa, duk da ba wata kyakkyawa bace amma akwai kira. Ni da Rifkatu ke zuba wa customers abinci ko miƙa musu lemo in suna buƙata. A nan Allah ya ɗora min ƙaddara haɗuwa da wani Alhaji Wada, wanda tun da ya gani yake ta shishshige min, har Hajiya ta gane nan ta shiga murna, dan ta san Alhaji Wada mai kuɗin gaske ne, za ta kuma samu a jikinsa. Ba sai Hajiya ta ce Rifkatu ta bani kwancen kayanta ba, wai dan ne kasuwa a gun, ni ko na kasa sakawa. Da Hajiya ta ga zan mata turjiya sai ta kwashe nawa da na zo da su ta ƙona, ba shiri ko na dawo saka na Rifkatu, wanda suka kama min jiki ni ma. Nan tun bana sakewa har da na saba. Kuma nan da nan sai idanuwan customers suka dawo kaina, saboda ganin bakuwar fuska mai shigar matsu. Ba sai gashi duk wanda ya zo siyan abinci sai ya ce ni zan miƙa masa ba. Cikin rumfar wasu sun sha bar min canjin, sai nake tara abina ɓoye saboda ina so in tara ni motar zuwa Nijar. Ranar da ba zan manta ba ita ce ranar da Alhaji Wada ya nemi da ne masa rakiya a masaukinsa, ne kuma na ƙiya. Aiko sai ya sanarwa Hajiya wa yana son tara masa ni kwana ɗaya kawai zan masa. Ai fa Hajjaju ba musu. Bare da ta ga rafar 'yan dubu dubu sai ta ce in ma kwana 2 zan masa ba matsala. Ta same ni ta ce min ga hanyar samu ya zo min, kada in bijire domin Alhaji zai iya sai min mota. Da ta ga ban amince ba sai ta hau lallashi na, nan ma ta ga ba halin yarda sai ta harzuka ta ce in har ban bi shi ba to wallahi sai dai in nemi gidan kwana a yau. Na tsorata, ba shiri na amince, amma fa na ƙudura aniyar cin zarafinsa. To ko da Alhaji Wada ya zo muka tafi, bai zarce ko ina ba sai wani babban hotel na masu hannu da shuni. Ban ji kodar ba, na fito ina takun yauƙi na bi bayansa, riga da wando ne a jikina Pakistan, sai dan mayafin su. O a yau ne ranar farko da na taɓa shiga hotel kuma da namiji. Haka ne ta zancen zuci har ya kai ni ɗakin da ya kama room 20. Na zauna a gefen gado ina kisima irin tagayyar da zan masa in har ya nemi ya keta rigar mutunci na. To ashe haukana nake, nashi shirin ya fi nawa, domin lemo da ruwa ya ajiye min a gabana, ya matsa min da lalle sai na sha lemon. Ni kuma naƙi, sai ruwan na kurɓa. To ashe a cikin ruwan ma ya zuba ƙwaya da take kaɗar da hankalin mutum. Ai da jikina ya mace, na ringa hamma ba ƙaƙƙautawa, ga wata muguwar sha'awa da ke min zarya a jikina. Dishi dishi na fara gani, amma da abin ya ciyo ni da kaina na tashi ne kan Alhaji da ke baje a kan gado yana jira na, dan ya san sa'ar na, tunda ya san me ya taka. Daga shi sai gajeren wando, haka na hau kan shi ina masa wasu wasanni. Ba shiri ya karɓi tayin ya hau sarrafa ni sauransa. A haka Alhaji Wada ya abin da zai da ni ya gama, wanda sai cikin dare na da hayaci na. Na farka na gani kwance kusa da shi. Breast ɗina ɗaya a bakinsa ɗaya kuma hannunsa yana murzawa. Na yi saurin ture shi don takaici. Gashi dare ya tsala. Ya tashi yana murmushi yana kallo na yana faɗin, "Good girl, sweet girl, honey girl. Gaskiya Ruby kin fi zuma zaki. Ban taɓa jin macen da ta yi min daɗin sha'ani ba irin ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba Ruby. Me kike so na baki, faɗi ko me, gida ko mota ko kuma?" Na saurin katse shi da faɗin, ba na son komai naka. Ka cuce ni, wallahi ban yafe ba, domin kai ka gusar min da hankali, dan ba a hayyaci na aka yi komai ba da ba zan aikata zina ba. Kum ban farga ba ya busa min wata hoda, ba shiri na faɗo kansa da wata muguwar sha'awar wacce ta ta farko rikirkituwa. To kun ji dai mafarin tarawa ta da ɗa namiji ta hanyar da ba aure ba, wanda kuma tun daga nan na zama uganniya wajen baɗala da maza. Amma fa Alhaji Wada shine silar faruwa komai, domin har ta kai ko bai neme ni ba, ni nakan neme shi ta hanyar wannan masifaffiyar hodar da ke haɗar da hankali, don ta kama ni sosai. A dalilin farko ina masa turjiya, amma daga baya sai na fi shi ƙwarewa a harkar. In ce muku labari, wannan rabuwa da Hajiya Karima da na ta hotel shine ƙarshen ganina da ita, kuma mafarin jin daɗin tarawa da ɗa namiji. Domin sai da na yi wata guda a cikin hotel ɗin, ko fita ba na yi sai dare, mu ɗan fita shan iska ko siyayya, amma shi yana fita ya je ya yi abin da ya kawo shi, dan ɗan Kano ne, wata kwangila ce ta kawo shi Kedi. Da muka yi wata a hotel ɗin ya ce zai koma Kano, amma ba zai daɗe ba zai dawo. Ya sai min ɗan ƙaramin gida madaidaici a Sabon Gari. Ya buɗe account, bai dai bar ni da damuwar babu ba ya tafi. Tabbas Alhaji Wada ya lalata ni, domin bayan tafiyarsa sha'awa ta ta ciyo ni, wanda da ƙyar nake iya jurewa, har dai ya sati ya dawo gare ni. Aka yi ranga gurzata kamar matarsa. A ranar in ya so zai yi turawal ne ma bana gajiya, ina ji in suna waya da matarsa yana rage murya tamkar munafiki dai. Sai daga baya na gane tsoronta yake, da alama hamshakiya ce yar kanta a gidansa. To fa ta kai ta kawo na kasa jurewa, sai da na fara bin wasu mazan ina rage zafi kafin ya dawo din in ya tafi. Amma bana yarda in kawo kowa gidan saboda ɓacin rana kada wata ranye min zuwan bazata. Hakan da ya gani na kame kaina a gidan shi yasa ya ƙara yarda da ni 100%.
Bai taɓa ganina da kowa ba. Haifa sai ya daɗa buɗin bakin aljihunsa. Gaskiya ji da naira, amma shege shi ɗan sai ya mantar da ni zancen zuwa Nijar gun dangin mahaifiyata. Na zama dai karuwa ƙarfi da yaji. Akwai wani zuwa da Alhaji sai na bijiro masa da zancen ya kamata mu yi aure. Ho, ai fa sai ya hau min faɗa da zan ce mu yi aure, yaushe muka haɗu, ko fahimtar juna ba mu gama yi ba. Wannan ai to zarce ne. Shi fa na gaji da shi, in gaya masa sai ya rabu. Na tsorata da lamarinsa. Daga magana sai cibi ya zama ƙari, sai na gumda bakina. An yi haka da sati 2 ya zo ya tarar da mu da wani ya sauke na ƙofar gidan kenan. Yana gefe a jikin motarsa, da yake a lokacin ya sake mota ban sani ba. Ai sai na shige ta, ban kula da zuwansa ba ma, tunda ban san shi ba ne. Aiko a ranar na ga kalar kishinsa, masifa kwando kwando har da kumfar baki. Tunda halin da na koma yi kenan, gara kawai a rabu, zai ƙwace gidansa, shi ba zai lamunci cin amana ba, tunda shi bai ci tawa ba. To fa, aiko tunda na ji haka sai na yi dabara da wuri-wuri na nemi dillali na bashi takardar gida aka saida, na karɓi kuɗin gida na haɗa da wanda yake tura min a banki, na sake wani new account ɗin na ƙara gaba. Ina so in je ne ga dangin mahaifiyata, amma ni a sona na fi son in je musu da mijina ko wanda zan aura a tawa dabara kenan. Rabuwata da Alhaji Wada sai ta ƙara sawa na waye, saboda tarayya da nake da gogaggun 'yan bariki ban yi gigin siyan matsuguni ba, sai gidan haya da na kama mai ɗauke da ɗakunan mata 'yan bariki irina, wanda zaman 'yan marina ya haɗa mu. Zaman 'yan marina zama ne na kazo na zo, zaman haɗakar halayya mabambanta kenan. A zamana da ku na goge na waye, sannan na ji daɗin tarayya da ku, tun da gashi ta dalilin ɗayar mu mun sami shirya ta hanyar ya shehi, wanda kuma muke wahala godiya da ya ganar da mu gaskiya na abin da muke ba abu ne mai kyau ba. Sannan sai dai fatan zanuban mu Allah ya fi mana. Dukansu suka hamsa da amin. Ruby ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, bayan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba sai na fayyace muku ranar haɗuwar mu ba, da sanadin haɗuwa da inda muka haɗu, don da na san duk yana kan ku, ba ku manta ba. Duk da an daɗe, amma kam ina fatan yanda bariki ta haɗa mu, to kar mu rabu mu manta da juna, a yi zumunci na har abada. Zubi Fidi Auta yar ɗagwas, to nan labari na ni Rubayya Ruby ya zo ƙarshe. A tare su ma suka sauke ajiyar zuciya suna kallon ta cikin tausayawa. Tabbas labarinta ya taɓa musu zuciya. A hakikatan yawanci matan da suka fito bariki zaka ji ko sanadin auren dole, ko matar uba, ko maraici, ko soyayya ɗa namiji ne sila. Zubaida ta ce, gaskiya Anti Ruby kin ga taskon rayuwa, duk da ni ma na ganta. Amma ni ta dalilin mahaifina ne, saɓanin ke matar uba ce. Aisha Sumole ta ce, Sista Zubi, na ƙagara na ji naki labarin kima. Dan Allah ki fara mana mu ji. Murmushi Zubaida ta ce, yanzu kuwa auta. Ni Zubaida haifaffiyar Kaduna ce. Mahaifina Alhaji Alkasim babban ɗan kasuwa ne, sannan ɗan siyasa ne, domin yana kan matsayin ɗan takarar ɗan majalisa. Ya auri mahaifiyata Hajiya Umma ta biyu, domin uwar gidansa Hajiya Rakiya sun daɗe tare, Allah bai ba su haihuwa ba. Sai akan mahaifiyata ne watan ta 9 daidai ta haifo masa tantalelen ɗa namiji, kuma mai kama da shi. Aiko murna kamar me, ya ringa kyautar kujerar Maka. Sani ya koyi tarki a ranar suna aka yanka, ga kuma raguna. Aka raɗa jariri sunansa Alkasim. Sai umma na ta ce a ringa ce masa Jiniyo. Aiko duk inda ya zauna sai ya zancen magaji da rai Jiniyo ɗinsa ya kama da shi. Wannan tsagwaron so da yake nuna Jiniyo shi yasa aka silar raba shi da gidan ubansa. Hajiya Rakiya a kula take da wannan haihuwa, kullum da wannan haihuwa a ranta take. Dan sau ɗaya ta taɓa ɗaukar sama. To ba zama take ba, kullum in Daɗi ya fita ita ma tana hanyar waje, ita da shaƙiƙiyar ƙawarta Hajiya Murja, wacce ita take sa ta mugun hanya. A ranar da abin ya faru, baƙuwa umma na ta yi mai hijab har ƙasa, ta sa niƙab da safa. Umma na ta karɓe ta ko hannu biyu, ta kawo mata kayan motsa baki, sannan ta bata jariri da yake an yi suna da kwana 3 ne, ƙafa bata ɗauke ba. Waɗanda ba su samu damar zuwa suna ba suke ta zuwar mata barka. To haka wannan baƙuwa ta ce da umma na ita ce matar abokin Daɗi Alhaji Salmanu. To da ke umma tana jin sa bakin Daɗi kuma bai taɓa kai su gidan ba, yasa bata santa ba. Aiko sun ɗan taɓa hira, umma ta miƙe ta ce mata tana zuwa ta cikin ɗaki domin ta sanarwa da Daɗi na zuwa matar abokinsa. Aiko da mace na ganin shigar umma ɗaki sai ta gudu da jariri, kuma dama a ranar mai gadi ya je gida, kwanansa ɗaya a garinsu an aiko matarsa ba lafiya. Ya tafi da niyyar zai yi kwana 2 ya dawo. Haka ta zille ba wanda ya ganta, da yake da mota ta zo, wani yana driving ɗinta, ga layin tsaye na masu hannu da shuni ne, GRA ba hayaniya. Umma tana can tana buga Daɗi waya har two miss call bai ɗaga ba, suna meeting ne. Ta haƙura ne ta ƙyale, ta san zai kira after. Tana dawowa falo ta ga wayan ba baƙuwa ba jaririnta, jikinta ya ɗaurawa, ta rabka salati, nan ta waje ta ringa leƙa ko'ina, bata ganta ba. Ita ce har waje ba gele, ga Hajiya Rakiya bata nan, ta je ƙauyensu tun washe garin suna.
Ga ba mai gadi, balle ta sami 'yan tayin jimami. A guji jikinta na bari ta koma ɗakin ta tarar Daddy yana kiranta da kuka ko ta ɗaga wayarsa don ta sanar masa komai. Wai, ai Daddy ya fita darire cewa ya kiɗime har da faɗuwa. Da ƙiri iya faɗa musu abin da ke faruwa. Ai ko direct suka yi station, wasu kuma suka yi gidajen rediyo don ba da sanarwa. Su kansu abokan nan sake ɗumi suke. Aiko a ranar 'yan sanda sun yi kamen mata masu niƙab kamar me. Duk wacce Umma ta gani sai ta ce ba ita bace. Asali ma Daddy ya faɗa mata cewa shi fa matar abokinsa ba ta ƙasar, domin tun kafin a yi sunan Junior suka tafi ƙasa mai tsarki ita da mijinta Alhaji Salmana. Tabbas Umma na ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, har a asibiti ta kwanta jinyar dole. Hajiya Rakiya ko da ta dawo har da kuka tamkar ita ta haifa mata munafuka. Har addu'a aka ringa yi a masallatai da makarantun Islamiyya. An yi wata 2 shiru babu labarin dawowar Junior. Haka Daddy ya sa dangana a ransa. Umma na kuwa sai da aka haɗa da yi mata rubutun dangana a rai dan ba in ba in. Kullum shiru da ita. Dama mace ce mai haƙurin gaske, ba ta da magana. Watan ta 5 ta samu ciki na, wanda ya zo mata da laulayi akasin na Junior da ta same shi a sadaka. Aiko Daddy ya ce wannan karin ba a Najeriya za ta haihu ba, a ƙasa mai tsarki za ta haihu har rainon cikin ma. Da Hajiya Rakiya ta ji ba ƙaramin haushin hakan ta ji ba, dan ta sha alwashin saboda cikin tun kafin ma ya zo duniya, balle a mata giggiwa ta ji takaici. Sai ta ce wa Daddy ya kamata ya biza da ita tafi ‘yar uwarta ta kula da ita. Kamar Daddyn ya san ƙudurinta sai ce a'a, akwai wanda za su kula da ita sosai, ba matsala, yana da kuma abokan arziki, kada ta damu, ya gode. Tun cikin yana wata 2 aka yi tafiyar ita da Daddy, can ya baro ta ya haɗa ta da matar abokinsa Janan, suna ƙawance dama. Kafin ta haihu ya koma sau daidai ya gano ta, abubuwa kuma suna tafiya daidai, ya ji daɗin haka, ya dare mata kuɗaɗe ya dawo gida Najeriya. Daddy yana son Ummana saboda irin biyayya da take masa ko uwar gidansa albarka. Gashi kuma Ummana marainiya ce, ba ta da kowa sai yayanta kaɗai da ya rage mata, wanda yake Yola da matarsa, sai su daɗe ma ba su haɗu ba, ita ma dai ‘yar can ce, Fulani ne su. Da lokacin haihuwa ya zo, kamar Daddy ya sani, ya jira a ƙasa mai tsarki, aiko a ranar da asuba ta haihu ta haife ni kwabo da kwabo ne da ita. Kyawa ce amma kyau na ya zarce nata. Albarkacin ni a ƙasa mai tsarki aka haifo ni, ita kuwa garin fura da nono. Daddy ya raɗa min suna Zubaida, sunan yayarsu ne da ta rasu, aiko dai na ga tsantsar so da kulawa gun Daddy na, na sha kaya masu tsada kafin ya baro Ummana ya da Najeriya, domin ya ce ba za ta taho gida da jaririn yarsa a zo a daɗa sace masa ita ba, ta zauna har sai na shekara ta dawo. Ba haka Ummana ta so ba dan ta kewar gida, bayan da ta iya dole dai ta haƙura. Janan matar abokin Daddy tana sona, ganin irin kyan da Allah ya bani, ko ‘ya'yanta da suke Laraba albarka. Jinin mu ya haɗu, sun shaƙu da Umma sosai, gidansu na kusa da juna. Kafin na cika shekara a ƙasa mai tsarki, zuwan Daddy na biyu gani na, da zuwa kuwa da tsarabar coin zobinsa haka yake gaya min. Umma kuma tana ce min sista saboda kara, hakan zai tafi tamkar ya tafi da ni. Da shekara ta zagayo Daddy ya zo tafiya da Umma, sun ji ba daɗi ita da Janan. Saboda shaƙuwa, Daddy ya ce kada su damu zai ringa kawo Umma ta yi ibada, ta yi musu zumunci, haka aka rabu ba dan an so ba. Daddy ya bai Umma ta mamaki domin kai tsaye wuce da ita gidan da ya tamfatsa mata a cikin unguwar Kawo. Aiko Umma ta yi murna ta ji daɗi domin gida ya yi kyau ga 'yan aikinta da mai gadi. A washe garin da suka dawo aka haɗa min fatin birthday na waniya. Ashe Daddy ya gayya sosai har da buga kati ya raba kafin mu dawo. Umma sai ganin mutane ta ringa ko ta ina an cika gida. Duk wani abin motsa baki kuwa ya ba da kwangila an kawo kayan rabo. Ga su nan dai lodi-lodi, ga hotunan kalandu da memo da sticker, key holder da su manyan robobi, abin sai wanda ya je gun ya gano. Daddy ya kashe kuɗi sosai tamkar haihuwar fari Umma ta yi masa. Za ku sha mamakin irin halin da Hajiya Rakiya ta shiga domin bata ɓoye masa baƙin cikinta ba, ƙiri-ƙiri ta nuna masa ta ba za ta je wani fatin birthday ba saboda bai ɗauke ta da muhimmanci ba, ai baya shawara da ita in zai yi abu. Sai jin dawowar Umma ta yi bai gaya mata ba, haka da ta haihu sai da ta yi kwana 2 ya gaya mata. Sai gashi ya gina mata gidan da ya fi wanda take ciki kyau, wannan duk ba adalci ba ne a ganinta, domin da ita gidan ya dace, tunda ita ce uwar gida, ko dan ya ga bata haihuwa shi yasa zai ringa wulaƙanta ta. To shi dai Daddy bai biye mata ba, saboda yana cikin murnar dawowar abin son sa, amma zuciya ya kai nesa, saboda ta san shi yana da zafi akwai faɗa, sai dai yana da saurin sauka. A ranar fatin nan an ci an sha an shoshale da matan Daddy da abokansa a farfajiyar gida, wanda a nan wani abokin Daddyn yake ce masa gaskiya yana yi wa ɗansa kamo in har na girma yana neman alfarma da haɗa aurenmu domin su ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Daddy ya amince masa babu ja, ganin yadda suke da Alhaji Tahir kuma matarsa Hajiya Zina ƙanwar Hajiya Rakiya ce. Ranar da ya kam na sha kyau, An yi min kwalliya da kowa ya kalle ni tamkar alashe ni don haɗuwa. Gashi ina tafiya ta ko ina, ina da gaban jiki, yar duma-duma da ni. Umma ta samu kyaututtukan kaya sosai da kuɗaɗe, atamfofi da lesuka da kayan babies gun abokansa tamkar a kasuwar Kwari da kaya. Wannan abin arziki da aka Umma na sai ya ƙara harzuka Hajiya Rakiya. Nan suka bazama gun hatsabibin bokansu wanda ya aiki akan Umma aka haukatar da ita. Ba a bar ta a gida ba sai da aka tabbatar an nemi Umma na an rasa. Ta shiga duniya da rashin lafiya ta fara, sai mafarkai da ife-ife da buge-buge. Dadi ya zaton zafin zazzaɓi ne ko mutanen ɓoye ne suka shige ta, wanda sai daga baya aka gano hauka ne tuburin da aka kai ta gun malamai. Ya shiga damuwa ku sosai har ramaye ba shi da lokaci sai nata. Aka yi ta kai ta asibitin mahaukata wanda ta fi wata 2 a can. Daga baya aka dawo da ita gida. Matar wanta ya Nafi ce ta zo ta daɗe a gunta, wanda tana lura da ita sai da ta tafi a daren Umma na ta fice a gidan ba wanda ya ganta, ta silale ta fice tafi daji. Ko mai gadi bai farga ba, aiko daɗi har da suma ya shiga tashin hankali a ranar nan sosai mako fiye da batan jiniyo, shi ma sai da aka ringa masa addu'o'i kana ya dawo hayyacinsa. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.